Shi ma ɗin kaɗan nan?
Duk an kunna su.
To. Mun buɗe yadda muke? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yau a ina za mu tashi? Salatu safari ko? Yau muna 24 ga watan 6, 2024, daidai da 18 ne ko? Ko ya takwas ne? 19 ko? Ko kuma manta lissafin? Ranar yau aka yi sallah ne?
Ranar Lahadi.
Ranar Lahadi?
Na'am.
To jiya nawa ga wata? Ba 18 ba? Ko 17?
Jiya 17 ma na yau 18.
Yau 18 ko? Ga watan 12, 2020, 1445. Kitabu faslun, ya ce wani fasali ne. Salatu safari, sallar matafiya. Wa in kuntum وإذا ضربتم في الأرض فأصابتكم، وإذا ضربتم في الأرض فلا جناح عليكم أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. To wannan ita ce ayar da ta halatta yin sallar matafiya. In kuka yi tafiya a bayan ƙasa kuna jin tsoro kar abokan gaba su afka muku, to ku rage sallah. To sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a yanzu kuma ba ma tsoron abokan gaba. Ya ce to sadaka ce Allah ya ba ku. Na yake nan ba? Sai mu karɓi sadaka. Amma sai ka ga duk sauƙin da Allah ya ba mu, ga mu ba mu riƙe addinin daidai ba, amma duk sauƙin da Allah ya sauƙaƙa mu ba za mu ɗauka ba. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya ce a taimama, mun ce ba za mu yi ba. Da kai taimama ƙwara ka zauna ba kai sallah ba. Ko? Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ba ka da ruwa, dole ka je ka nemi ruwa. Ka tashi ɗakin ka ba ruwa, randar ku ba ruwa, ka tashi ko da janaba ne ko ba ruwa a gidan, ka tambayi matar da ruwa, ta ce ba ruwa, ya ka koma kwanta. Ga ƙasa nan ba ka buga ka je ka tafi ka je masallaci ka sallah. Duk sauƙin da Allah ya sauƙaƙa mana ba masu ƙasar ma haƙi haƙi ko idan ko bulaguro kai za ka yi, Allah ya ce ka sauƙi azumi, sai ka ɗauka yanka. Duk wani sauƙi da Allah ya mana, mu da muka riƙe addinin ba daidai ba, sai mu ce wannan sauƙin bai ba. Kuma jahilci ne ko tsabar ilimi ne ko tsabar yin tsoron Allah ne? Saboda tsabar san ibada ne ya sa muke, ko jahilci ne? Allah ya ce ka sauƙi azumi, ka ce ba ka sauƙi ba. Allah ya ce ka rage sallah, ka ce ba ka rage ba. Allah ya ce ka buga ƙasa kai taimama, ka ce ba ka buga ba. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Dattijo ne ba yana cikin ƙaƙa na kaya, aka ce an sauke mara azumi, shi kuma ya ce ya yi. An ce ya cire, ya ce shi ya yi. Ko?
Kuma ya ɗauka ya dinga mututuwa kuma ya bai hajaran majara kai asibiti. To haka tsarin yake. Mu duk wani sauƙi da Allah ya sauƙaƙa mana muhimmanci ba mu san sauƙi. Saboda jahilci ko saboda tsabagen ilimi ko? Wala ha sababun, ita tana da sababin da yasa ake yin ta. Sallan ƙasar. Sai kun yi tafiya ma da mutane. Ka ji wani yana in ka ce kai kasa ya ƙasar. Ya ce hi ni ba zan mu cika zan.
Ni wannan sallar, ni wannan sallar tana yi wani rabi, ni ba zan yi ba. Kawai cikawa zan yi malam.
Duka ji ba.
Haka wani zai yi ɗan surutu ya rinƙa faɗa ma.
Fa in falaha sababun, tana da dalili sababinta da yasa ake yin ta. Wa shara'itun da kuma sharɗa dokokinta. Wa mahallun da kuma mahallinta. Kaga da sababin da yasa ake yin ƙasar, da dokokin yin ƙasar, da kuma mahallin ƙasar. Fa amma sababuha, amma sababinta. Me sababi ne a Hausa?
Dalili.
A'a.
Dalili mana.
Mu a Hausan ka ce sababi, in ka ce wani ɗan sababi ne, me kake nufi?
Ɗan tijara ne malam. Ɗan tayin hankali.
Sababi ai mu a Hausa ba haka, ba dalili ba ne ko?
Eh, mu tayin hankali muka ɗauke shi.
Eh, ai wani ɗan sababi ne. To kana nufin hatsabibi ne ko?
Ɗan rigima ne, ɗan rigima ne kawai.
Fa kullu safarin tawilin, ya ce duk wata doguwar tafiya ake nufi. Ba daga nan zuwa Korami ba, ko? Doguwar tafiya ake nufi, ka bar garinku. To wannan doguwar tafiyar daga nan, kaga mu nan da yake kuna ana samun masu tafiya a Naca. To da safe in ba a tafi a Naca ba, da safe ake lodi ba? To a ina kuke ƙasar? A ina ake tsayawa?
Tsayawar farko.
Abuja.
Tsayawar farko.
Tsaya magariba ma, wani lokacin sai magariba za a tsaya wasu.
Abuja ake tsayawa.
Wai an tashi daga nan ba za su ba za a zo he magariba?
Eh.
Abuja ake tsayawa.
Mu dai a Kaduna muke tsayawa.
Yanzu an tashi a yanzu da safe a nan ƙarfe 10.
A Kaduna.
Ƙarfe nawa za a je Abuja? Abuja?
Magariba malam.
Bayan la'asar. Wasu ma kafin la'asar sun wuce ta.
Wasu bayan la'asar sun
Wasu ma la'asar sun wuce ta.
To kuma a ina za a tsaya a haɗa azahar da la'asar?
Kaduna malam. Dan mu dai muka tsayawa motar.
Mafi yawa mu tsayawa wannan ba fa a tsayawa sallah ke tsayawa. Gun cin abinci a nan.
Kuma ana yin sallah.
A nan ake cin abinci.
Wato tsayawa cin abinci ba tsayawa sallah ba.
To ana ake sallah.
To musulmin da suke sallar sun fi arnan yawa ko arnan sun fi musulmin yawa?
Su arnan sun fi yawa, musulmi sun fi yawa. Sun ma musulmi na gurin.
Duk ma musulmi na mota. To me yasa ba za a tsaya a yi sallah ba sai a tsaya cin abinci?
Malam, ko a nan ake malam. A nan ake sallah. Yawanci a nan ake yin sallah.
Yanzu in an tashi daga nan kuka je Kano, azahar ta yi, to ba za ku tsaya ba in kun je Kano. Sai ku ɗan jinkirta. Da haka sai ku tafi ku je Zaria. In kuka je Zaria a lokacin ƙarfe 3 ta yi ko ƙarfe 4, to sai ku sauka sai ku haɗa azahar da la'asar. Ma'ana an jinkirta azahar amma an gaggauta la'asar. Amma ba za a ce kuma ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, sai magariba za a sauka a yi. Kaga da ɗanyen hukunci a nan ko? Akwai gyara.
Ba cika yin haka ba malam gaskiya.
Eh?
Ba cika yin haka ba, ko a ɗaiɗaiku ne ai.
Eh, a ina ake, to a ƙarfe nawa ake sallah azahar, la'asar, azahar da la'asar?
An fiye malam ƙarfe 5, 5 da wani abu.
To kaga bai kamata in za ku yi jam'i ba ku yi azahar ba kuma ku yi ƙarfe 5. So ake a jinkirta azahar, a jinkirta ta, ita kuma la'asar sai a ɗan yi gaggauta ta, a yi ta da wuri kenan. Ko a farkon lokacinta. Kaga kenan ba za ku sauka ba sai kamar ƙarfe 4 cif. Sai ku samu guri sai ku sauka, sai a yi azahar da la'asar.
Malam, ai galibin direbobin kusan haka suke yi gaskiya. Amma direbobin tirela su ne nan dama malam ba za su tsaya ba. Sai sun ga dama.
Direbobin foma haka suke ko?
Eh, galibi direbobin homa suna
To fa kullu safarin tawilin, duk wata doguwar tafiya, huwa arba'atu burdin, burdi huɗu ne a Malikiya gejin ta kenan. Amma akasarin malamai sun ce ba ta da geji tunda Annabi bai mata iyaka ba.
Na'am.
Bai kalmahe ta ba. Haka ya batta da bai zatta ko?
Fa kullu safarin tawil, duk wata doguwar tafiya, doguwar tafiya to ita ce ake ƙasar. To tafiyar nan shine arba'atu burdin, burdi huɗu. Me burdi kuma? Wal baridu, shi burdi arba'ata farasikan, an ƙara shigar da mu duhu kenan ko? Farsaki uku, ai huɗu. To me farsakin? Kaga an ƙara dilmiyar da mu ko? Ya ce burdi uku, sannan kuma ya ce duk burdi ɗaya a cikin burdi uku nan, duk burdi ɗaya to farsaki huɗu ne. An ƙara higa duhu ko?
An ƙara wahala.
Allah ya ƙara higar da mu duhu. Wal farsaku, shi kuma farsaki guda ɗaya salasatu amyalin, kuma yi ko mil 3 ne. An fito da mu?
An ƙara wani.
Ina me mil? Ba fa kilomita ba. Ka san mil ɗaya?
Kilomita 100 ko?
Kilomita 100? Anya kuma.
Zira'i, zira'i.
Kilomita 1.5 ne yakan yi mil 1. To shi ne ya ce shi mil ɗin, ai shi farsaki ɗaya shi kuma mil 3 ne. Kaga burdi ɗaya farsaki huɗu, farsaki 4 ne ko? Sannan shi kuma farsaki ɗaya, duk farsaki ɗaya shi kuma mil 3 ne.
Mil 3. Na'am.
Shi kuma mil
Saura mil 1.
Alfa zira'i, shi kuma zira'i 1000 ne. Daga nan zuwa ina kenan?
A dai an auna wa.
Zira'i 1000.
Ana zira'i 1000.
Ya ɗan ɗara kilomita. Ka ɗauki daga kilomita zuwa kilomita kana auna, ai ka fi dubu, ai sai ka wuce kilomita.
Za a wuce.
Ba kai dubun ba.
Dubu ba. Daga nan? Haka?
Ai kwana da wannan karatun yanzu. A ga yanzu rana suna ce mana zira'i 1 kilomita 100. Kuma yanzu ya suka shi.
Bai kai ba.
Wal milu alfa zira, shi mil shine zira'i 1000. Fa hiya 16 farsakan. Kaga kenan burdi ukun nan a lissafi, burdi uku aka ce duk burdi ɗaya, duk burdi ɗaya shi kuma farsaki 4 ne. Kaga farsaki 4 sau nawa? Sau huɗu.
Sau huɗu kenan.
Burdi huɗu kuma farsaki 4 sau huɗu, kaga 16 kenan. Shine ce 16 farsakan, kaga farsaki 16 kenan. To farsaki 16 nan kuma in kai lissafi kowane farsaki ɗaya mil 3 ne. To fa hiya 48 milan, kaga mil 80 da 48 kenan. Mil 48. Kuna fahimta ko? To yanzu mil 48
Na'am. Me za a yi?
In ka lissafa a kilomita daga nan zuwa dutse ko zai kai 48?
Zai kai. Zai kai.
In a kilomita ne ma.
Ya fi. Ya fi 48.
Ya ba 48?
Ya fi kilomita.
Daga nan zuwa anda zafa kilomita 30 ne.
50 da ya daga nan zuwa dutse.
Zai kusa
Ya kai 50?
To To kilomita mil 1 kuma ya ɗan fi kilomita 1.5.
Kai 50.
Kamar yanzu ka kaddara kamar a ce kilomita, kaga zai kai wajen kilomita 60 ko 70. To kilomita 70, shi Malik ya ce ba za ka yi ƙasar ba sai ka yi tafiya taka ta kai kilomita 70.
Ta kusa nan da kwanan hukuma.
Daga nan zuwa Birnin Kudu ko daga nan zuwa Wudil ko? To wannan ita ce iyakance wadda Malik ya yi a wannan littafi.
Na'am.
To amma malamai suka ce babu wani iyakancewa da annabi ya faɗa, mai iyakance ba. In dai ka fita sunan ka ka fita, to tafiya kai sunanta tafiya. To wannan tafiyar ita ce aka ce an yi wa mai ita sassauci, zai rage sallah ta koma raka'a biyu. Kun fahimta ko?
Da haka in kai tafiya daga nan zuwa ko ina ne, in dai ka ɗara ka wuce garinku da gonakin garinku da gidajen garinku, za ka kama ƙasa, kamar yadda ma zai yi bayani a gaba. Amma dai yana nufin tsawon tafiyar ya kasance daga nan ta kai mil 47 ai da takwas. Mil 48 ɗin nan ko in da gaske ne kilomita bai kai mil ba, to kaga za ta kai wajen kilomita 70 kenan ko 60 ko? Wa amma shara'ituha, amma kaga sharuɗan sallar, sharuɗanta fa arba'atun, guda takwas, guda huɗu ne. Sharuɗan ƙasar ɗin guda huɗu ne. Sharaɗi na farko, al'awwal, an yakuna safara wajahan wahidan, ya kasance tafiyar an yi ta ne fuska guda. An gane ku?
Na'am.
Ya ce kawai tafiya kai daga nan, in ji Malikiya ba, in ji wannan malami ya ce so ake a yi ta fuska ɗaya, ba a ce daga nan ka tahi ka je shi a ganin sa, daga nan ka tahi ka je Andaza ka kwana, waye gari ba ka ɗauki tafiyar daga nan zuwa Birnin Kudu kai tsaye ba, kawai ka yada zango a nan ka huta, ka yada zango a nan ka huta, ya ce ba za ka yi ƙasar ba. Ay dafa'atan, an yakuna safar wajahan wahidan, ay dafa'atan wahida kenan. Amma ya kasance misali kama a ce daga nan ka tahi ya ka tafi Andaza ko ka tafi Aujara, kai kwana 3 ko kai kwana 4, kaga a lissafin Malikiya ne ka kai ka cika sallah. Daga Aujara kuma ya kauce Gujungu, nan ma kai kwana 4, ka ganin ma ya kamata a ce ka cika sallarka. Kuma daga nan ka zace ka tafi kuma suka ce to ba kai ƙasar ba. Sai dai daga nan ka tayi farar ɗaya ka kama hanya ka ce ga inda za ka je, amma ka tayi ka tafi ka je nan ka yada zango ka kwana ka yan kwanaki, ka je nan ka yada zango, suka ce ba za ka yi ƙasar ba. Amma wannan mazhaba ce ba. Kun gane ko? Zahaban fakat, tafiya kadai banda kuskunda. Fala aka ne? Fala yuhsabu ma zalika ruju, ba za ka lissafa da dawowa ba. Kamar a ce to ai daga nan zuwa Andaza in ka je ka dawo, zuwa da dawowa kilomita 60 ne, sai ka ce to ai ka cancanta kai ƙasar. To ai ba zuwa da dawowa ba, zuwa kawai yake ne. Kun gane ko? Bal ya tabiru rujuwa da hima, ita ma dawowar ita ma za a yi izina da ita, ita kadai. Ba za a ce ita ma inda za a dawo a komo ita ma kilomita 60 ne ba. Kuna gane ba? Da haka in ce dole ka tafi ka dawo, amma daga nan zuwa ko ina ne, zuwa Dutsen Ma, daga nan zuwa Dutsen Ma ya kai ƙasar, ya ka rage sallah ka, tunda Allah ce tafiya ya ce ko? Daga nan zuwa Jahun ma ya kai ƙasar. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce babu wani nassi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga inda iyakar inda zaka je take a ƙasar, babu. Annabi bai iyakance ba. An gane ko? Da haka in kai tafiyar ka za ka yi ƙasar ka, amma an kaje gurin neman kuɗi Kai kwana 3 ko 4 ka samu guri ka kame, to ka cika sallarka. Eh?
Za a je ta.
Yawwa, aje ka aje kanka. In za ka taho ka ɗauko. Kuna ganewa ko? Asani al'azmu ala qata'i al-musafa al-mutaqaddima. Yace na biyu shine ka ɗau himmar wannan tafiyar da za ka yi, ka ɗauki himmar yanke ta, ma'ana ba ka fasa tafiyar ba. An gane ko? Ka ɗauki niyyar yanke ta tun daga farko. Wasu na cewa kamar mai wannan sharhin abinda ya ce shine ai wai za ka yi azama ne, abinda yake nufi azama akan cewa za ka yi ƙasar, ma'ana ka ɗau ƙasar ka tun daga gida, ma'ana ka ɗaura niyyar cewa ka yi himma a zuciyarka cewa za ka yi tafiya nan kuma za ka rage sallah. Shi yasa kaga wannan ma'anar wasu suke ɗauka suke cewa sai ka ɗauko ta dole daga gida, ko ba ita ce ma'anar da ya kamata a ɗauka ba, haka wasu haka suke fassarawa. Shi abin da mai harhin ma ya ce falau safara bi gairi qasdiha lam yaqsur, idan yayi tafiya ba tare da yana nufin yin ƙasar ba to ba zai yanke ba. Kaga wancan za ka yi ɗaura niyya ne cewa tafiyar ba za ka yi tsaya a wani guri ba, kawai tafiya miƙe ta za ka yi. Wannan kuma ka ɗaura niyya ne za ka cewa tafiyar za a yi ta ba a fasa ba, kuma za ka kayi niyyar za ka yanke ƙasar. To ko ba ka ɗau niyyar ta ba, ko ka ɗau niyyar ta, in dai kai tafiya to magana ta ƙare, za ka yi yin ƙasar. Ai ne wani an tafka ruwa ga hadiri kuma ga caɓi, mamun suka ce to malam a haɗe mana sallar nan da magarba da isha. Ya ce ai ba mu ɗauko ta tun daga farko ba, wai tun daga farko bai higa da niyyar zai haɗa sallah ba. Na haka tun da bai higa da niyyar zai haɗa sallah ba ta haɗu ba.
Kenan.
Ba ta haɗu ba. Min gairi taraddudin, ba tare da wani taraddudi ba, ba tare da kai juyayi ba, dafa'atun wahida, fuska guda, mana kai tsaye. As-salisu shuru fihi, yace shiga cikin tafiya. Falhadariyu, mutumin da yake mazaunin gida, ya kusuru ila idza addal basatin, shi mazaunin gida zai fara ƙasar ne idan ya bar gonakin mutanen garin nan na Damatawa. Ina za ka je ka wuce gonakin mutanen garin nan yanzu?
Ka je kan kwana baba. Ka je kan kwana. Can wajen ba ne.
Kawai ba da za ka je.
Ba ne, ai ka wuce. Ai kawai wajen annaban ba wani.
Wana ce annago ne?
Bashi
Ka san ina ne ƙarshen Kawai in dai ka bar
gonaki.
A wai tsallaken garinmu?
In dai ka haura Jigawa wacce daga ita Ka je ƙarshen gonakin yan garin nan.
Annago ai arewa da aure. A'a, abin da ake nufi ya isa. Abin da ake nufi ai akasarin yan garin ne suke da gonaki a wurin.
Amma a wannan
Kana zuwa kan kwana.
Idan ka je bakin kai kwayi kenan.
Kwana waccan.
Eh, amma ba wai gonakin mutanen wani garin kuma mutanen garin ku je su ce gonaki a gun.
Akasarin
Ai da
Kana fice fitar da duk wannan gonakin yawancin su yan iyanan yaran ce ɗaya ta gidan ta gidan yan Kanya.
Namu Duniya yan yankin.
Amma nan wajen Yawanci su duk 'yan na waje ne.
A yankin su ke kuwa.
Na?
Ke kuwa ne kawai.
Ai shi ke kuwa.
Yawwa, bakin ke kuwa.
Bakin kuke kuwa.
Eh, bakin mu ke kuwa ma.
Wancan babbar ba?
To kaga to daga ya ce to in ka yanke ka wuce gonakin mutanen garin, to daga nan za ka ɗora ka kama ƙasar har ka je inda za ka. In kuma kai arewa nan fa ina ne ƙarshen gonaki?
Nan har kan malam.
Ce nan mu ba mu.
Kai, ba ka kai kanwa ba. Ba kai kanwa ba.
To yamma fa?
A idan kana zuwa kana fice kafiran da Kafiran eh?
Kana zuwa jigar mota ka wuce gonakin garin mu. Eh, kawo kamar gonakin garin mu. Kamar gonakin garin mu ka cika wurin.
Wanda kuma gonakin su dara kuma ina ka za ka su yan ina ne?
Kai.
Eh, ka je ta duba.
To ya isa. To kana tsallake su za ka fara ƙasar, ka bar gonakin mutanen garin ku kenan. Don haka albasatin almansubatu ila tilka baladi, gonakin da suke masu su ɗin yan cikin wannan garin da zaka fito ka tafi ne. An gane ko? Alma'amura, amma garin ma ya kasance fa gari ne fa rayayyen gari mai marata wanda mutanen garin suke zaune a ciki suke raya garin, ba wai jeji ba ne, gari ne daga cikin garin ka fito sannan ka fita. An gane ko?
Na'am. Malam, irin wayannan yan rigage na Fulani haka.
Zai ma zai biyo. Wa huwa sakinul badiya, sune mazauna ƙauye. Ya kusuru idza jawaza hillatahu. To su kuma mazauna ƙauye a wanda suke masu gida yan kamar rigage kenan ko? Eh. To su kuma za su daina ƙasaru ne idan suka wuce bukkokinsu, suka fita daga rukunin abin nan ɗin nasu. Wahiyar buyutun lati yansibuha li ya'wiya ilayha, sune gidajen da suke kakkafa su dan su tattaru, dan su dinga taruwa a gun. To wannan rigagen nasu suna tsallake su kenan. Wa sakinul jabali, mazauna kan dutse kuma, au ƙaryatin ko kuma mazauna ƙarƙari'a birni, labina a fiha babu gidaje wala basatinin, ma'ana babu irin ganuwan nan kenan ko? Gari ne haka, alƙari'a ce, to ba su da gonaki mutanen gari. Na ne za ka je yanzu nan akwai birnin da babu gona?
Yankin ne da ta ai masa gonakan noma.
Eh, haka ne. In kuɗin nan ka je ka ba su da gona, suna wuce garin su kenan ka wuce su. Su dama ba gona ce masana'antar tasu ba.
Wannan ruwa ne da mai. Wannan shi ne komai nasu.
Su ma suna yin su ko? Da kamfaninnukan da ake ai duk shi ne kansu ya dawa ɗin ko?
Amma ai ba su da gonakan noma. In ka samu labari.
Ya kusuru idan fasala an manzilihi, zai fara ƙasar ne in ya fice daga gidansa. Daga nan kuma har inda zai yi. An gane ko?
Ai yawa.
Ai dai ku ce yayi yawa.
A to dai amma yawa kan.
Ai yayi yawa.
To mu tsaya nan? Ana ne ba gane ba.
Ni tambayar da zan yi malam ta farko.
Na mai biro a cikin ku? To tambayar me fa?
Tambayar zan yi ta farko, kamar ƙasar da ake yi, kamar sallah mai raka'a uku da mai raka'a huɗu ne bambancin abin da ake ko kure?
Mai raka'a uku ba a yi mata ƙasar.
Ita magarba yadda take haka take. Da asuba da magarba ba a yi musu ƙasar. A gane ko? Da inda ake ƙasaru a zahar, la'asar, isha shi ne ake musu ƙasaru. Tunda Allah ya ba mu mai mana sauƙi, ai ya kamata mu ɗauki sauƙi. To biyun ka koma gefe. Amma mutum in ba karantawa ya yi ba, to sai ya dinga, sai ya tsaraka, ya dinga ganin kamar ba sallah ya yi ba.
Malam, tambaya ko shi wanda zai kasaru zai iya bin wanda yake cika?
In ka bi wanda yake cika, to ka cika sallarka. Wannan shine karatun da za mu yi a gaba. In ka bi wanda ya cika, ka cika sallarka. In kuma wani ya bi ka, to ka sallame shi kuma ya tashi ya ciko tasa. Amma wani mutum kai, wasu da yawa an suka zo nan masallaci na ya mutum in an yi raka'a biyu wani ƙasar yake, in an yi raka'a biyu sai a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ta yi wasu.
Liman ɗin mai sallah ne?
Eh, wai ai ƙasar yake. Wanda ya riga liman sallama ya sallar.
Na taɓa jin wani malami yana sharshi akan irin wannan batun ƙasar malam, sai ya kawo maganganu na cewa wasu suna iya zama ma kamar ka bi limamin da yake cika zai cika, sai wajen ya zo zaman tashiya sai ya zauna to har ya kawo wannan.
Wani ma ka tashi ka ƙara sallah.
Wannan wasu ne suke ɓata kansu lokaci mana. Ga fatawar mu ta Malikiya, duk wanda ya bi mai ƙasar, in ka bi mai ƙasar, kai ma ƙasar kuke, shikenan. In kuma ka bi wanda yake cika sallah sa, kawai ka cika sallah. Mu ma duk wannan abin da mun yi, muka zo muka ga cewa wannan, tunda ka zo ka wasu duk abin da ka karanta a littafi kawai ka zo ka ce ka faɗa, ko kuma wani ma ba karanta a kai ba. To amma yanzu misali ka zo ka shiga masallaci kana sallah, su wayannan mutanen masallacin ba su san fatawar da suka sani ta Malikiya shine in kai ƙasar kake ma, in ka bi mai sallah ka cika sallah ka. To an yi raka'a biyu ka ya zaman ka. Idan ka san ba za ka bi liman ɗin ba, don me yasa ka yi ko? Ai jami'in ma ba wajibi ba ne akan ka. Ko jami'in ma wajibi ne akan mai ƙasar matafi? Jami'in ma ba wajibi ne akan ka. Kuma ya zo ka ce dole ka zo ka dage ka zo ka ruɗa mutane. Haka za ka ga mutum ya zo ya zauna kuma an yi hihiri kuma ana kallon mummuna sallah. Gara ya ciku. Kuma ma wa ya sa shi? In ya san ba zai, wa ya sa shi? Ai jami'in ba wajibi ne a kansa ba ko?
In yana son wa biyu ya bari, in kuka raka biyu ya bari. Na ƙarshen ya biyu.
Ya, to ni dama dama hankali.
Ka zo ka bi mutum, ka bi sallah. An zo an yi raka'a biyu, ko kuma wai mutum ka zo ka tarar da liman yana sallah, ba sai sun yi zaman tahiya kuma ya ka je kaɗa ne. Kuma in yi raka'a biyu, in yi raka'a biyu kuma kai ma ya kai sallama. To kuma Annabi ya ce duk mutumin da ya bi liman, abin da ya samu ya sallata, duk abin da ya rasa kuma ya ci. Na haka ka zo ka bi liman kuma kai ka sallame, duk abin da limamin nan yi sai ka yi. Inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bihi. Da haka ka zo ka bi sallah, ka yi raka'a biyun ƙarshe. Shi kuma ya zo, ka zo ka bi sallah, ka yi raka'a biyu kuma ka yi sallama. Kuma Annabi ya ce ka ciko abin da ka samu tare da liman, ka ciko. To kaga in ka san ba za ka bi shi ba, kawai ka koma gefe ka sallar ka. Amma za ka yi ka ringa yaudar kanka. Wancan ya yi sallama, da abin bai rikirkice. Wancan kuna cikin sallah an yi raka'a biyu ya sallama, ya tafi sa. Kaga kenan mota ce, foma ce take tsaga wuta, ya buɗe ƙofa ya duro.
Ya fito ka.
Ka gani?
To malam, ina da wata tambaya.
Eh.
Na je sallar Idi.
Ranar Lahadi. Kuma ranar Litinin ma sai aka ce za a sake idi. Ya kamata in je in sake in daɗa yi ko a'a in bar shi kawai?
Ai ita idi, wato ai Annabi ya yanke hukunci, ya ce ran sanda mutane, akasarin mutane suka yi sallar idi, to ranar ita ce ranar idi. Duk wanda ya kirkiro ta wannan ba ranar idi ba ce. Ranar sallar idi ita ce ranar da jama'a akasari suke yi. Na haka akasarin al'ummar Annabi a wannan ranar Lahadi din, akasarinsu
Waɗanda suka fi yawa daga ciki.
Eh, a wannan ranar suka yi sallah. To kai ma a wannan ranar za ka yi sallah. In ba za ka yi tare da su ba, to shi kenan ta wuce ka. Kuma kaga mutane akasari da yawa masu ba su damu da cewa ranar Asabar fa aka yi Arfa. Irin wani azumin na Arfa ma duk mutum bai damu da yi ba. Ka san in ka yi Arfa ɗin, ai waye gari ne ranar sallah. Ko musulmin duniyan nan, duk ƙasashen musulmin nan ba inda ba yi sallah ba ranar Lahadin nan ko ina. Sai kai ne ka ce duk musulmin nan ba akan daidai suke ba. Kai ne waliyin Allah, za ka ce za ka sake sallah. Allah ya rufa mana asiri.
Malam, akwai mutumin da ya ce wai su mutanen Makka ma wai yan uwan Yahudawa ne, wai dangin su wani ne, dangin su wani ne.
A'udhu billahi.
Ai ba irin wannan kawai ba a
Shin ai shi ne fatawar ni da jini a gun malam.
Eh, gaskiya ne. Kai da ƙoƙarin ba.
Su mutanen
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Su mutanen
Mu da mai ilimi.
Eh, haka ne.
Shi ma ba shi ilimi.
Eh, wani.
Kuma san ko abu wani malamin da sai bai fatawa.
Eh, haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Saboda mun tambaya.
Su mutanen Makka ai su ne dai jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu jinin Annabi ne, danginsa ne da yawansu, duk mutanen Makka nan. Yadda Larabawa nan suke a lokacin Annabi, to har yanzu su ne 'ya'yansu ne da jikokinsu. To kaga ina gami ina suke da haɗi da Yahudawa? Kuma duk Maka ba coci. To kuma yanzu da Maka da Madina da ina ne duk babu coci. Mu ko yanzu a Najeriya na coci nawa ne? Kuma su yanzu a can zai yi wuya ka ji an ce arna suna yin bulaguro zuwa gari, da Yahudawa da arna da duk wani hidani, duk wani ɗan iska ba garin zuwansa ba ne. Ba haka ba ne ba? To ka ji abin da yake faruwa. Duk wani shaidani sai ga ba garin zuwansa ba ne nan ƙasashen Larabawan nan, sai ga nan ba garin zuwansa ba ne. Saboda in ba dan wannan mai kafiyar kai ɗin, wannan shi wannan mai jiran gadon na Saudiya ba, inda ba dan ya sa an yi wani irin gidan kallon nan, sinima ake ce mata ko, a Jidda, ya yi irin wannan gidan, to da gaba ɗaya kwata-kwata babu sinima. Mace ba za ta tuka mota ba, mace ba za ta tuka mota ba in ba kwanan nan ba. To kaga wannan ai ba su yi kamar Yahudawa ba. To amma mutum ya ga dama, duk abin da ya faɗa, inda ya ga dama faɗa yake. Kawai waɗannan su ba ka tanka mutum, sai dai kawai ka zama mar idanu kaga
Ai duk wahala ne mutum ya ci zai tanka irin wannan.
A dama.
Amma nan kuma akwai
Ai ba ka da hujjar da zaka gaya mar yadda.
Eh, babu.
Akwai
A gaskiya ne.
Akwai da mama, akwai na je masallaci ana sallah. Yawa kamar an samu an kabli ta kama ko bari. To shi liman da ya tashi kawai he kama yi, bai sanar da mamu sun ware yi lokacin da ya sujjada, su duk suna zaune. Ya dago, sannan kuma daga baya dai suka yi ruri, suka wani suna suka yi, suka kai, suka wani suna suka sujjada.
Ban gane me kake ne.
Liman ne misali kabli ta kama ko ba'adi a lokacin sallah. To kaga idan ya tayi, ai yana da kyau shine nan zai kamata yi wa mamu buɗi sabon su yi wannan sujada da za su yi tarafkanuwa da suka ko. To kawai shi ka su kusan shi kadai.
Eh, kaɗai.
Shi kadai. A ba su to bai musu buɗi da za su bihi ba.
Kuma
Suna ganin
Eh, suna kallon to dai haka suka haka aka yi sallah dai. Eh, laifin su ne kawai da ya tayi she ya tafi.
Shi matsalar shi ne wataƙila ya yi rafkanuwar ba su san yayi ba.
Su
Su ba san yayi ba.
Amma in dai an sun san yayi, ai ba sai ya waiwayo ya ce musu zami ba. Kawai in ya kabar ya
An yi a to an yi tafi kawai shi ma su ma su tafi. To da suka tashi ya tafi. Su ne suna zaune sai suka ƙyale shi. Daga baya sai daga bayan ya ciro kuma sannan kuma daga nan suka gari an ba wani ma sai suka tafi. Suka tafi. Kowa da kowa daban daban. Kowa da kowa daban daban aka yi.
Wani ya ce ba za ana yi ba. Gaskiya ne, in mutum ya san ana yi, ko kuma shi limamin wataƙila shi ne yake tunanin ya rafkanuwar, su kuma ba san ma yayi ba.
Wato abin da yasa nake tunanin hakan zai faru, shi da aka yi bayan an yi sallah kowanne ya ce ai ya kamata lokacin da za a yi rafkanuwar kai kabara kowa ya sani mu yi gaba ɗaya. Yau wato amma kawai ya gani muka ya gani aka kawai ka Shi bai ce Allahu akbar ya gani aka ya tafi.
Ok, bai ce Allahu akbar
To shi ne za a du'a kawai to shi ne ake ganin cewa to yi wannan hukuncin sallah ma to ma ya ake to abun ma da ya dugulgule.
Eh, gaskiya ne.
Da abun ma zai gyara.
Ai ma kabbara zai ce Allahu akbar sai ya tafi sujada.
Shi tasa aje ta gyaru tun da ya yi. To kuma su wani da aka samu saɓani wata ƙaunin wata ba'adin da ta zo ta haɗa haɗewa baya. Wai da ya warware ta wala.
Ya su yi kamar nan. Me za ka ce? Yau wani ya kabbara za su bi shi.
Amma in je bai ba.
Kawai ya tafi su ba ta kabbara. Eh, ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace.
Wai ya azumin wanda bai idi yake ba?
Azumi.
Eh, azumi ya azumin duniya gaba ɗaya da ake ba. Yawanci da wasu ba sa sallar idi.
Yawa, idan mutum ya yi wannan, aka yi azumi ko 29 ko 30, to kaga akwai abubuwa kuma da za a yi wanda a yi misali a ce ka je ka ɗaura hatsinka, ai, ka tattare hatsinka a buhiya, kaga ai ba za ka zo ka tanadi igiya da amalanke ba, a ja ɗau ruhi a kayan gida, ko ba ka bane? To kaga abin da za ka tanada shi ne zakkar fidda kai da sallar idi. Ita ce za ta karkaɗe ma azumin naka, ta cira shi sama a karɓa. Na haka duk abin da kai wanda yake na tuntuɓe, wa'annan ayyukan su ne za su kankare maka, su gyara ma azumin naka ya samu karɓa. To kaga mutum ya zo ya yi azumi, ka yi tuntuɓe, ka yi zancen batsa, ka yi abubuwa iri-iri, to kuma baka samu abin da zai ɗan yi wa azumin naka kuskure ma ya kaɗe mar ƙura a tahi da shi ba. Kaga an bashi da ƙurarsa ko? To da ka tahi sai ka kawo tarƙiƙi, ka ce abu na farko shine a lokacin dawan nan tana 1300 ko da 400, kuma gidan naka watakila za a ci buhu abu da kai ɗin, sai ka ƙi bayarwa, ka ce da kaka ka bayar. Ba haka wasu ke ba? Sai ka auno ka ga cewa kuma wannan wadda baka bayar ɗin ba, ba abin da za ta tare maka. Amma sai ɗan ya zuga kai ce kar ka bayar, in Allah ya kai mu kaka sai ka cansa ka bayar. Kuma lokacin da da kan ta same ka kana da hali, ko ba ka bane ba? To kaga a nan azumin naka ya samu tasgaro, ya gamu da kuturta ko gurgunta, ai ya zama gurgu. Kuma daga tahi hikimi kami yau baka ci sallar ma baka ba. To kaga gaba ɗaya al'amarin naka ya fara sai dai addu'a ko? To shine da sallar idi da fidda kai, kada mutum ya yi wasa da su.
A ce a shekara daga shekara sai shekara, amma a ce shaiɗan ya sa maka tarƙiƙi, a ce kai ba za ka ba. Kuma menene ma a sallar idi a ce wai sai yanzu kaga idan duk abin da ya tashi gurin mai unguwa zaka, duk abin da ya tashi wajen limamin garin ku zaka, limamin garin na juma'a shi yake ɗaura aure, shi yake raɗa maka suna, in ɗan uwanka ya mutu shi ma zai ma jana'iza. Amma idan sallar da kai ta zo, ai sallar azumi ta zo, in ya fita sai dai ka bari da alkyabasa.
Ba ka bihi ba.
Ba ka bihi ba. Shi zai maka sallar in bata ne, to ai bai kamata in maka wancan abun ba ko? To amma duk abubuwan sai mutum ya manta ya ga cewa a'a, shi ba za shi ba. Kuma shugabannin ga su suke jagoranci, ko me za ka je gurin mai unguwa, ka je gurin dagaci. Amma a wannan addinin da kai baka fahimce shi ba, baka karance shi ba, sai ka ce baka da jagora, abin da ka ga dama za ka yi. Kuma mu kaga shi addini a yare na shi. Yanzu misali kaga idan yanzu kana noman yanu da garmarka, garmarka ta samu matsala, kinkima ta zaka ka kai ta aujar a wando maka ita. In babur ɗinka ya gurin baka nake zaka, ko ba ka bane ba? In ka karye, gurin mai ɗori zaka. Ka taɓa ganin mutum ya ɗansa ya karye ya ɗora shi da kansa? Gurin mai ɗori zaka. Komai da ka sani gurin wanda isan abin gurin sa zaka. Amma addini ya tayi ka ce kai da kanka zaka wuce kanka gaba. Kaga wannan rinin wayo ne ko? Amma a batun addini ne sai ka ce baka karanta ba, baka sani ba, baka fahimta ba, baka tambaya ba, sai ka ja ka tare ka ce kai ga yadda zaka yi.
Naka yi ne mai kyau.
Naka shi ne mai kyau.
Ni ma ta yake haka muga iyayen suna yi.
To ka gani? To ka gani iya yanzu ko shi addini yanzu in baka iya shi ba, ai in baka je ka karanta ba, ai ba zai yi ba ko ka gaje shi. Ilimi ko ka gada, in dai baka je ka yi ba, ai ba ka yi ba. Allah ya samu dace.
Malam, tambaya ta ana shine, gashi mutum ne ka tabbatar da baya sallah sosai, baya cikawa, sai aka ce ihu a kawo ka dabba za ta muka ta kasa kenan, sai zo sai yanka. Kai a yakinin ka na tabbatar da cewa hakika baya cika sallah, shin ya halatta ya kasance da sunan yanka?
Ya yi bismillah.
Allah ya alam.
Ai tambayar sa zaka yi wanda karatun yi.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne ba? In yi bismillah yanka, in dai musulmi ne, wannan rashin sallah sai je karata a kansa. Eh, mutane sun an wannan ba in ya mutu zai ga ba zai ga jama'a ba, sai dai in alkunya za a yi ba. Ba haka ba ne ba? Duk mutumin da bai damu da sallah ba a tsakanin musulmi, ai sun sani kuma suna sane da shi. To amma in ya ce bismillahi yanka, shikenan sai a ci. Kuma ita matar gidan ta yanka mana, ko ba ta yanka ba?
Malam, yanzu kamar mu a nan idan har
Ne yanzu a gidana in ba abun layya ba ko abun suna, ni ba zan ɗauka in yanka na yanka abu ba. Amma in dai kaza ce ko zabuwa ko menene, ni mata ne yankan mata na nake ci.
Malam, mu yanzu a nan da gaskiya ba dole matarsa zai yanka.
Wata mace ta zo tana na zo zan wuce, tana ihu, "Ku to ku taimako mun, akuya ta za ta kasa." Ka san mace akuya ta za ta kasa hauka cewa take, ko ba ka ba ne ba? Daga ita sai fallan zani. Kuma ta zo wani yadda yake gabana, sai ku ta ce, "Malam, taimako." Sai ku yi furin ya hige gida. Daga ita sai zani. Sai na je to gidan nasu haka yake, ba zaure ba ne, daga ciki ma daga waje ma za ka hango. Ina hango ita ta je ta dafe markan akuyar, ga su kamar mace da miji. Juzu kin ga kin yi a garin yanka akuya kuma kin yanka addinin ma ko?
Kaga to ba kwara kai koya mata karatun yankan ba. Ta je ta rarramo ma wani katon ta goma da shi gida saboda akwai ta za ta kasa, kuma a watan kafin a je a kira himma wata ta tafi. Ko ba ka bane ba?
Sai mutuwa.
Gaskiya ne.
To Allah ya samu dace. To amma yanzu to ai su ma yanzu matar in ka ce ta yanka din, in ba a nan din me za ta faɗa?
Za ta bismillah ba.
Yawwa.
Ai malam, wasu ma
Kuma in ka ji mutum ya zo zai ma ce ma wai me karatun yanka, ka ce masa bismillah ce. Idan kuma ya ce ma, ya ce na waita zubi, zai yanka ma ita, to karɓi wukan kada kahe maka akuyarka. In ya ce na waita zubi ya zuba mata wuka, kahe ta. Ita ai dabba ana yanka ta ne da sunan Allah. Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.